بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da ganin wannan rana mai albarka. Muka zo wannan gari ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka. Mun zo wannan gari na Shagari da kuma jagoranci na sauran uwayenmu malamanmu. Ga mu a wannan gari na Shagari a bakin fada. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan gari albarka. Mai gari, sarki na wannan gari, Allah ya ƙara tuha masa asiri, ya ƙara bashi lafiya, ya ƙara taimakon sauran jagorancin wannan al'umma, ya sa a gama wannan aiki lahiya. Alhamdulillah, alaramma, da yake lokaci na tafiya, kamata mu diba mu karanta ko ayoyi guda biyu ƙarƙashin faɗar ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa wanda yake so ya diba zuwa ga wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam allati alaiha hatamahu, wadda akan ta akan akwai hatimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi wannan sabai ce falyaqra haula'il ayat, to ya karanta wayannan ayoyi. Allah ramma, ina ayoyin nan suke? Surul An'am.
No.
Qul ta'alu atlu ma harrama
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
To an tsaya nan. Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ta'alu, ku zo, atul ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da ubangijin ku wannan abubuwan yake. Zan karanta muku ababen da Allah subhanahu ta'ala ubangijin ku ya haramta muku. Shine ga su. Abu na farko shine Allah tushriku bihi shay'a, kada ku kuskura ku yi shirka da Allah. Idan ana maganar bauta, to haƙƙi ne na Allah shi kaɗai wanda ake bauta bisa cancanta da haƙƙi. Duk wanda an ka bauta ma wanda ba Allah ba, an kafirce ma Allah. Wannan bautar ko da an yi tarayya an haɗa Allah da wani, to Allah bai so, Allah ya barranta da wannan aiki. Ya ku yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah, mu miƙa wuya zuwa ga Allah, mu yi imani ga Allah. Me ke sa mutane na shirka wannan lokaci? Ababe ne zai yawa. Neman abin duniya na sa mutane a yi shirka da Allah. Ya ga 'yan kasuwa wanda ke kasuwanci yana sana'a, amma sai ya kare gidajen bokaye da mallaman tsibboye a bashi sa'a. Kai da Allah ya ba dukiya, ya rene ka, ya rene dukiya ka haka kai inda ka kai, yanzu kake tunanin Allah bai iya tsare maka dukiya ka sai ka kare gidan boka ko gidan malamin tsibbo? In kai yi haka, ka lalata aikinka. Me ke sa mutane na zuwa wurin bokaye da mallan tsibbo shine rashin lafiya. Wai mutum ne bai da lafiya, an je asibiti, an nemi maganin Hausa, an nemi na asibiti, ba a samu sauƙi ba. Sai a ce to aka wani malami na nan, a ta wuri ne da sunan malanta, kuma wurin boka na za'ana. In an ta wurin boka neman sauƙi, an yi shirka da Allah. Misa ba ka roƙon Allah ya baka lahiya? Ko mata, wai an yi aure shekara 1, shekara 2, 3 ba a haihu ba, sai a kare wurin boka, wai boka ya bada haihuwa. Bayan nassin Qur'ani ya gaya mana Allah shi kadai ke bada haihuwa. Saboda haka ya kuma Allah, duk abin da ya same ka, ka koma ga Allah, ka roƙi Allah shi maka magani, shine mafi alkhairi gare ka. Amma bauta haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala shi kadai a bauta masa. Kuma al'amarin mutum yana iya zuwa da sauƙi kiyama idan Allah ya sa aka zo da kai, an ka baka littafinka. Allah rama, ka san nassin Qur'ani Allah ya ba mu labari za a ba kowa ainihin wato littahi ne, zai diba, za a yi mana hisabi. To wurin wannan karɓar littafan, wa'annan takaddun, idan ka an sai littafinka aka yi sa a cikin littafinka babu shirka, babu shirka, ba kai shirka da Allah ba, ka bauta wa Allah shi kadai, to yanzu al'amarin ka na iya zo maka da sauƙi idan Allah ya ga dama, kana cikin mashi'a ta Allah, in ya ga dama sai ya yahi maka. Amma da zaran an ka wayi gari littafin ka, ka mutu a matsayin mushriki, to duk matsala an gama samunta. Yanzu hisabin ka ba zai yi kyawu ba. Shi yasa in kana karatun Qur'ani kullum za ka ga Allah na ta nanatawa, yana ta maimaita wannan kalma ta tauhidi, kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai babu abin bauta bisa cancanta da haƙƙi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai.
Har ma annabi yana cewa wanda duk ya zo mutuwa, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya arziki ranar mutuwarsa ya cika da wannan kalma ta tauhidi, to dan aljanna ne ya mutu, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma uwaye ga sunan a kyautata musu, suna da haƙƙi mai girma a wurinka kai ɗan da. Kai da Allah ya raya kana rayuwa tare da mahaifiyarka, tare da babanka, to ka samu dama ta ka nemi aljanna wurin yi musu biyayya, wurin yi musu hidima, wurin raga musu. Wannan ya zo a wurare mabambanta a ƙur'ani. Idan kana karatun ƙur'ani, duk inda Allah ya ce a bauta masa shi kaɗai, kada a yi shirka da shi, sai ce kuma ga haƙƙi na uwaye a yi musu biyayya, ga haƙƙi na uwaye a mutunta su, ga haƙƙi na uwaye a yi musu hidima, a yi musu da'a. Kadiba ga ya can a suratul nisa kuma yana cewa wa abudullaha wala
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
A wannan sura kuma sai Allah ya ƙara cewa abudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi shirka da shi. Sai Allah kuma ya ƙara cewa kuma uwaye a kyautata musu. Ashe uwaye suna da girma. Yanzu a Shagari a ce kai kana nan ka yi wanka, ka sa riga, ka goge, ka ɗauko waya, baka wagga majalisa, baka waccan majalisa, amma babanka na gona yana ƙoƙarin ya za a iya shuka abin da za ku ci, baka iya zuwa ka taimaka aiki. Ka sa riga, ka goge, ka hito kana kwambo, amma babanka na yawo cikin matattar riga. Sai dai kai ka sayi shadda, ka sayi yan mita, ka sayi yadi kullum da sabuwar riga, amma babanka babbar riga ta guda ta zama mai identity da ita gane ai alhaji wani na. Baka yi ƙoƙari ba. Kai sai dai ka kare teburin mai shayi a fasa maka kwai da indomi, ka sha shayi mai kauri, amma gida baba na can na ƙoƙarin ya za a yi a dafa ɗan abin da za a ci babu shi. Ƙarhinka ya kawo daidai sa'ad da ya kamata ka taimake shi, kuma babu ruwanka da shi. Kuma shi uba duk rayuwa ta ya ƙarar da ita wurin ganin ya za a yi kuɗiya ku zama wani abu. Duk lalurar gida ka to kam tana kan uba. Ita macen aure ta gidan duk abin da ya taso mata ina alhaji. Ku ɗiya tun kuna yan ƙanana ya kai ku makaranta, ya je asibiti, tarbiyya, islamiyya, magani, kuɗin makaranta, komai uba ka yi. Tun yana da sauran ƙari har ƙarhi ne ya ƙare, duk kasuwar da Allah ya gaba ba kasuwar da bai ci ba. Kullum yana da gima ya dai za a yi ya samu abin da za ku ci. Babban abin da yake tsoro kada a waye gari babu ɗan abin da za a rahawa. Amma yanzu ƙarfi ne ya ƙare, kai ƙarhinka ya kawo daidai lokacin da ya kamata ka taimake shi, kuma babu ruwanka da shi. Shi yasa wani malami mai waƙen Hausa yake cewa ina maka jinjina baba, gida kowa kai yasa a gaba, gida in babu kai baba, kwango ne kawai duba da babu rufi ba zai kyau ba. Shi uba jarumi ne a cikin gida, tun matsalar da ta taso a ce na baba, da sahe ya ba da kuɗi a sawo suga, ya ba da kuɗi a sawo burodi, ya ba da kuɗin tara makaranta, yara su yi layi, kowa wanga 200, wanga naira 100, wanga 500, kowa. Ana gama wata to babu omo, babu sabulu, ya ba da kuɗi a sawo, babu kayan miya, ya ba da kuɗi a sawo, cewa ne kan filip babu, gumin nan ya ƙare, babu, duk matsala ta taso wuri ne aka misa ita. Ashe wannan bawan Allah ya kamata ka tausaya mishi, ya kamata ka yi masa hidima. Su ɗiya kashi biyu ne wurin al'amarin taimaka ma uwaye. Alaramma ana samun wani ɗa yana da kuɗi, kila ma bai nan Shagari, yana Abuja ko yana Lagos, amma wata duk na Allah yana yi wa saƙo mai nauyi. Ya ce ga naira 250,000, ga 300,000, ga 500,000, a riƙe gida, a yi cewa ne, a sayi abinci. Wani ɗan kuma bai da kuɗi amma yana nan gida tare da uwaye, yana da ƙarfi. To yanzu ka yi amfani da ƙarfinka ka wa uwayen hidima, ka ba su ƙarfi, ka yi musu hidima, su ji daɗinka. Kila kamin wancan da ka aiko kuɗi, kamin ya aiko kuɗi, kai da annan gida ka yi hidima so 10 bai aiko kuɗi so guda ba. Uwayen suna jin daɗi, suna sa maka albarka. Kuma ai kai ma can kai ga kanan tahe, yadda kan riƙe uwayenka haka kai ma naka ɗiyan za su riƙe ka. Ashe ka kyautata ma uwayenka domin kwaɗayin kai ma gaba kaɗan naka ɗiyan da Allah zai baka su tausaya maka.
Waccan aya ke cewa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wasayna al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Qala rabbi. Allah ya ce yayi wasiya ga mutum cewa ya kyautata ma uwayensa. Wayannan uwayen naka, malamai suka ce ko da ba musulmai ne, suna da haƙƙi akan ka na kai musu biyayya. Allah ya wajabta kada ka bauta kowa sai shi shi kadai, kuma ka kyautata ma uwayenka. Ashe wannan haƙƙi na kyautata ma uwaye shi ma haƙƙi ne mai girma bayan haƙƙin bautar Allah subhanahu wataala shi kadai. Idan ka riƙe addini, kana bautar Allah da gaskiya, kana bautar Allah bisa cancanta da imani da yaƙini, kana mai da'a ga Allah subhanahu wataala, kuma kana ainihin wato biyayya ga uwayenka, to wannan alama ce da take nuna ka za ka gama da duniya lahiya. Amma ka waye gari uwayenka na zubar da hawaye saboda kai, uwayenka na shiga bakin ciki da damuwa saboda kai, wallahi baka kama hanya mai bullewa ba. A waccan aya sai Allah subhanahu wataala ya cigaba da cewa menene? Allah ya ce kuma mun yi wasiya ga ɗan adam mutum cewa shi kyautata ma uwaye ne. Uwa mace ta ɗauki nauyi na ainihin wato ciki, shayarwa da reno. Allah ce ta yi wannan aiki watanni 30 bata huta ba. Shine wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Tana ta ainihin wato daga ran da ta samu ainihin wato shiga ciki, aka ce ciki ya sati 2 zuwa sati 3, to tun daga ran nan wata ba da sake lahiya sai ranar haihuwa. Ta sani tana saman turba, tana iya mutuwa. Da an ce ciki yau lahiya gobe ciwo, haka nan ne ake ta yi, kuma sai ranar da an ka haihu. Yau ana asibiti, gobe ana gida laulayi, a yi kaza a yi kaza, ta ƙaurace mana nau'ukan abinci, ta ce ba ta son shinkawa, ta ce ba ta son tuwo, da ɗaya take so. Sai wani abu mai wuya ta ce mai kar mata ko za ta ci malam alarama saboda ciki. Kuma duka ta ji ta yadda ranar haihuwa ranar matsalar take. Wani malami yana cewa wai wuri guda ne inda mata ba su tsegumi a ɓaci maza, shine ɗakin haihuwa, leboro. Ran da ka je leboro ka je da mata ke ƙugi. Wata baiwa Allah ta ce, malam, ina cikin leboron ina ta ihu, sai wata mai wata ita ma an kawo ta haihuwa, ta ce yadda ta ke ba ihu, ki rinka yana lillahi. To ita ta zo daidai lokacin da ta fara naƙudat, ita kuma wannan mama ba ta fara naƙuda ba. Sai yara ce inna lillahi, ce yawa yadda ta ce wayyo Allah, ce yadda ya bare. Can wasu bayan wasu awanni wannan yarinya ta haihu, ita kuma uwa ta fara lebo. Wannan da ake ce mama, shekaru sun ɗan fara mayanta kuma ga haihuwa. Can sai an kayar ce wayyo, ce inna lillahi, hajiya ba ke ka wada in kira Allah ba, ta ce yarinya harka ta lalace. Kaga ashe haihuwa tana da hadari. Ana tabiya da su su kira Allah, kira Allah, kira Allah, tana cikin tashin hankali. Ka ji mata ka za ta shiga lewar tana tuwa na kai mini gafara, don ba mamaki ba za ta hito ba. An yi haka nan ba a san adadi ba. Da shiga leburon ana hira da ita, ta shiga leburon, likita ya hito ya ce to wani da Allah ku yi haƙuri, wancan Allah ya mata rasuwa. Kuma shikenan, duk ina ne hanyar haihuwa. Ashe wannan da ta bi wannan hanya mai matuƙar wahala, mai matuƙar haɗurra daban-daban, ya kamata ka tausaya mata, ya kamata ka raga mata. Su uwaye, nassin Qur'ani ya ba mu labari hatta yadda ya kamata a yi musu magana. Ba a yi musu hargowa, ana raga musu, ana tausaya musu, ana taimakon su. Allah ya ce qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku menene?
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Sai ce mene? Nahnu wa iyyakum. Allah ya ce wala taqtulu auladukum min imlaq, kar ku kashe ɗiyanku saboda tsoron talauci. Wannan ana maganar abin da ya shahi a family planning, masu ba da tazarar haihuwa. Wata rana an yi wani taro, aka tara manya-manyan malamai, aka ce su zo su ba da fatawa me suke gani kan al'amarin ba da tazarar haihuwa. Malamai suka yi jawabai masu matuƙar daɗi da ainihin wato bayar da ma'anoni daban-daban. Wannan tazarar ta haihuwa, suka ce suna da hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye, hadisin Jabir ce sun kasance suna yin azalo kuma ana saukar da Qur'ani, Allah bai hane su ba. Amma annabi ce ku sani wannan abin haihuwa idan Allah ya kaddara da samu ne, to ko da kun zubar da wayannan mane din akan dutse, to abin haihuwan nan wallahi sai an same shi. So ana so haihuwa ɗiya su kasance kai uba idan Allah ya baku shi ya kasance ɗiya ne waɗanda kake iya kula da su, kake iya riƙewa, kake iya kula da tarbiyyar suka ba su karatu. Ba ana nuhin ba a'a ka yi ta haihuwa, ka yi ta aure, kana haihuwa kana tura yara uwa duniya. Yanzu a cikin gari a Sokoto sai a ga yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 5 zuwa 6 wai an turo shi almajiranci. Yaron da yake buƙatar a yi masa wanka, a wanke masa kashi, a bashi abinci, a kula da shi, wai amma an turo shi almajiranci. Saboda me? Uban bai damu da yaran ba, uban bai san girman yaran ba, uban bai damu da amanar da Allah ya bashi ta yara ba. Yaro ɗan ƙarami, na dawo gida kusan ƙarfe 12 ni cimma yaro jiki ne na makarkata, bai wuce shekara 7 ba, bai da lafiya, malaria. Ina makarantar ku? Can wani layi mai nisa, kuma almajiri ne. Yanzu wannan yaron yaya uwaye ne za su yi da haƙƙi ne gobe ƙiyama gaban Allah? Wannan amana ce. Kuma daidai abin da zai baka mamaki alarma, mai wannan ɗabi'ar na rashin kula ko in kula da yara, shi zai yana da dabbobi, yana da tumaki, yana da awaki, amma bai yiwa ne a ce an yi magariba an gama bai ga tumaki ne ba, dole sai ya tattaro su gaba ɗaya ya sa garge ya ɗaure, amma ɗiya ne ya suke su uwa duniya bai san inda suke ba. Tsari na almajiranci tsari ne mai kyawu. Allah ya yi gafara zuwa ga shugaban majalisar malamai na Shagari. Muna zuwa ga makaranta nan Birjit, aka ce mini ayannan makaranta ce bodin da abinci da komai suna dahawa, ana dahawa, ana kula da su. Kaga madalla da irin wannan karatu. Iri ne ake so ya zama wanda an ka ba tarbiyyar yara an san shi kowane ne, mutumin kirki ne, mutum ne mai addini, malami, dattijo. Amma kuna gani yadda ake ta rigima ba da jimawa ba a Kano an kama wani malami wai tarbiyyar yaro an ka bashi, amma ya ba yaron kashi kuma ya kashe yaron, ya ma yaro kisan gilla, ya sa gawa ta buhu ya ɓoye wani wuri. Jami'an tsaro an haga ne sai ga ana hirar shi wai kaddara ce, yaro ya hata bai dawo ba an bashi kashi. Yaro iya hata bara dole duk dubara sai ya dawo mallami da wani abu. Wai yaro ya yi bara akwai tuwon da shi zai ci kuma akwai tuwon da gidan mallam za a kaiwa. Wannan ba daidai ba ne. Yara amana ce. Kuma akwai wani abu, su yara mahi yawa da kai uba kan riƙe su ka tausaya musu kan nuna musu soyayya, to haka su ko ƙarshen al'amari lokacin da ƙarshen su ya kawo Allah zai sanya musu tausanka da tausaya maka da kwaɗayi da zimma na su taimake ka. Amma ka yi koyan kula da su, baka san maganin su, baka san cin su, baka san shan su ba, baka riƙe, baka saukar da nauyin da Allah ya aza maka na amana haihuwa ba. Abinda annabi ka cewa idan mutum ya rasu to duk ayyuka ne sun yanke. Daga cikin annabi sai ya ce akwai ɗa na gari salihi, awalin salih ya da'ula, ko ɗa na gari wanda zai maka addu'a. To ta yaya za a iya zama ɗa na gari bayan baka hannanta shi ga mallami na gari ba? Ta yaya za a iya zama ɗa na gari bayan baka bashi tarbiyya ta islamiyya ba, baka bashi tarbiyya mai kyau ba? To ya za a iya zama ɗa na gari har ya amfani kai ne ya amfane ka? Yaran nan fa amana ne.
Allah ya baka yaron nan ko suna bai da kai kasa mai suna. So dole gaban Allah kawa Allah bayani gobe kiyama yaya an kai yaron nan lalace. Allah ce to kada ku kashe ɗiyanku don tsoron talauci. Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, abincinku da nasu duka yana hannunmu. Kai da ganin al'amarin Najeriya da ƙasa ta rikice yanzu, rayuwa ta yi tsada, mutane 'yan kalilan ne albashin suka isa su sayan shinkafa. Wani da ya sayi buhun shinkafa cikin albashi ne, wani ma albashi ne bai isa sayan buhun shinkafa, amma za ka ga yana ana ta lalura kullun ana ci, sai dai a ci babu daɗi a karmakallahu kullun. Kaga mutum ɗan albashi ne bai kai ya kawo ba, ɗan jari ne ɗan kaɗan, amma dai Allah na tuha asiri kullum ba za a rasa ɗan abin da an kasa baki ba. Wanda aiki ne na Allah. Shine ma'anar wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
‘Yan uwa, ba wata rayuwa da ke rayuwa a doron ƙasa face abinci ta yana hannun Allah. Dukkaninmu arzikinmu yana hannun Allah. Allah shine yake rarrabawa, yana bayarwa ga wayanda ya ga dama. Wani a bashi kaɗan, wani a bashi da yawa. Wani in zai ci abinci sai an kama kula biyar alaramma, wannan kula tuwo ne, wannan kula miya ce, wannan kula farfesu ne, wannan kula kaza ne. Wani kuma in zai ci ɗan kaɗan a gare shi. Allah ne shi yake rarrabawa yadda ya ga dama ya bayar. Haka kuma arzikin maka to kam shi ma Allah yake bayarwa. Kuna nan zaune sai a ɗauko wani da can bayan ku sai a bashi kaya, ku yi ta mamaki, wani na ya an kai zama haka? Allah ne ya bashi. Kuma in kai yadda da haka nan ka huta, baka hasara kowa. Da ka yadda da Allah ke rabo, to duk abin da ka gane ga wani bai bata maka rai, domin ka san Allah ne ke rabo kuma shi ya bashi, sannan kai bai manta da kai ba. Tarin dukiya ba shi ke nuna Allah bai, ba shi ke nuna Allah ya fi son ka da kowa ba. Tsananin talauci ko ba shi ke nuna Allah bai son ka ba. Shi yasa aka ce wani masallaci ne, liman bai shigo ba, sai wani wufsi ya hau mimbari, ana ta magana, wani na kai, wani na yana faɗa yan matsala, akwai dan taɓa hankali shi, ado Allah ya ƙyale shi. An kai da yayi sauri ya fara inna alhamdulillah nahmaduhu, ya ga yayi muqaddama mai kyau, sai ce to yana godiya ga Allah wanda ya halicci mutane ya raba su ainihin wato nau'i biyu, yayi maza yayi mata, ya sake rabawa nau'i biyu, yayi masu kuɗi yayi talakawa. Ya ce to su masu kuɗi da Allah ya su masu kuɗi sai sun kaki ainihin wato gode ma Allah, suna ganin kamar dubara su ta sa Allah ya ba su kuɗi. Ya ce su ko talakawa sai sun kaki yin hankuri da talauci, suna ganin kamar Allah bai son su, Allah ya tsananta musu. Dukkanin su gaba ɗaya sun huwa da jaraba. Ya ce jama'a, Allah ya ɗebe muku albarka, ku tashi a yi sallah. Ce la ilaha illallah, to hurma ta lalace, don Allah a ce a yi sauri a dishe sai limai ya tuya huɗu ba. Kuma haka nan da yawa wanda adda sai ya ga kamar wata dubara ta, yana ganin wai kai ya an kai baka da wanda adda shi ko in ba wani taimakon Allah ba sai yana ganin kamar Allah bai so ne. Yi hankuri, annabi ya ce an buɗa mai aljanna sai ya ga mahi yawan cikin ta talakawa na. Ba ka son ka shiga aljanna? To ba mamaki talaucin ga da Allah ya baka, Allah na nuhin ya baka aljanna ne. Da an je kiyama an ka zo da wanda ya kowa wahala Shagari, amma Allah ya bashi aljanna. Allah ya ce wane ya labarin wahala? Ya ce wane wallahi ni ban taba wahala ba. Saboda me? Daɗi da romo da ya samu a cikin gidan aljanna ya manta duk wahalar da ya duniya. Allah ka ba mu aljanna, kuma Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.